Mutum zai gane na ƙasa da shi, in ba shi da shi ya taimaka masa. Zai gane mai jin yunwa ya bashi. Yin kunu ko ƙosai ko yin farau-farau ko yin soɓo ko yin lamurje ko ba da dabino ko kuma yin wato abinci don masu yin sahur ko don masu buɗe baki yana cikin falala abin da zai ƙara wa azuminka yawa. Kuma Annabi alaihi salatu ya ce ka kiyaye kanka daga wuta ko da da tsagin dabino ne. Wannan wata da farkonsa da tsakiyarsa da ƙarshensa duk ya ƙunshi alheri mai yawa. Wata Ramadana aka ɗaure shaiɗanu da hana su walwala. Shi yasa zaka ga komawar mu ga Allah takan ƙaru a watan Ramadana. Ana cika gurin tafsiri, ana cika masallatai domin tahajjudi, ana cika da Makka da Madina domin ibada da ziyara, ana cika wato yin abinci yana yawa, mutane zuciyarsu sukan yi sauƙi. Wani ma zaka ga ko bai bayar ba, zuciyarsa takan gaya masa yayi ragi. Da haka muke kira ga 'yan kasuwa da ko da ba za ku ba da kayan ku kyauta ba, to ku yi Ramadan sauƙi, Ramadan sauƙi, Ramadan sauƙi. Domin Allah ya ce duk mai sauƙi Allah zai sauƙaƙa masa, duk mai tausayi Allah zai tausaya masa, duk mai jin ƙai Allah zai ji kansa. Arrahimuna yarhamuhumur Rahman, irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama.